Fi don ku samu iskani da ruwa fi a ciki. An kawo rana mubsiratan don ku ga inda za ku je ku nemo abubuwan ku na abinci. Sai ku je ku ta hidiman ku da rana. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya annan laila libasa. Sai Allah ya kawo kuma dare, domin in babu dare wani in ya fita wajen nema sai dai a je a ɗauko shi. Amma da Allah ya kawo dare, to kaga Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ma masu nema na rana lokacin da za su natsu jikinsu ya huta. Da Allah laila libasa wa ja'alna nawmakum mene subata. So da haka duk Allah ya kawo wannan ne da wancan ayi ita ce take fasara wannan dan a gane maganganun da Allah Tabaraka wa ta'ala yake dan ku natsu. Allah sai ya kawo rana wani tabtagu min farali, ku je ku nemo baiwan Allah na farar da rana. In kun samu baiwan Allah na farar da rana, idan yamma yayi to sai kuma ku zo wa la'allakum tashkuruna ni'imai, sai kuma ku zo gode wa ni'imomin da ya muku. Kai Ubangiji mun gode, mun fita da rana mun tafi neman abincin mu, gashi ka kaddarta mun je mun nema, gashi mun dawo gida lafiya, tare da cewa wani ya fita bai dawo ba, wani da ya fita bai dawo ba, wani da ya kwanta da dare bai tashi ba. Kai ka fita ka je nema ka dawo, ya kamata ka gode ko bai kamata ba? Ya ma waje mai a shi wajibi wanda ya fita ya tafi nema ya dawo lafiya ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wanda ya kwanta da daddare ya tashi lafiya ya gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. So da haka an yaka ne wala allakum tashkuruna ni'amati. Wa yawma yunadi, ranar da zai kiraye su, ya kula ayata ce wa dhalla anhum ma kanu yaftarun, abinda suke kirkira ya bace musu. Aina shuraka'i allazi kuntum tazumuna, ina abokan tarayya na wanda kuke ce ababan tarayya na ne wanda kuke bawul hada da su wajen bauta, ina suke? Wa nazana min kulli ummatin shahida, mun fitar da wanda zana ma'ana a kharajina, mun fitar min kulli ummatin kowane al'umma shahidan mai shaida shine annabi. Da kira annabi mutanen kan ɗin nan annabi Isa da suka ce kai dan Allah ne, yanzu ga kan ga kuka Isa kun ce Isa dan Allah ne. Isa a anta qulta lin nasi takazuni ay ilahi min dunina, kai ne kace a riƙe ka da kai da mahaifiyarka alloli, kai ne kace? Annabi Isa a lokacin jikinsa yana rawa cikin damuwa da firgici, ya miƙe ya ce Ubangiji in kuntu qultu faqad alimta, in ni na faɗa ka sani, ta alamu ma fi nafsi wala alamu ma fi nafsi, ni ban ce ma alimtu lahum min ilahin ghayr, ni ban ce musu da wani Allah ba sai kai. Saboda haka ni ba ni ne ba, ba ni na sa su ba Ubangiji, tare da cewa Allah ya san ba Isa din ba ne. A ta waɗannan al'ummar ta Annabi Muhammad yanzu ai mana da ƴan waɗanda suke ce Isa Allah ne ko yanzu ma waɗansu suna ta yawo suna ya tashi ya tashi ya tashi je na wawan banza, ba inda ya tashi je ma kashe ba ba a ma kashe shi ba, ba ma wanda ya kashe Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Alqur'ani ya riga ya gaya mana, Alqur'ani shine littafin da Allah bai yi kamar Alqur'ani ba a littattafai, kamar yadda bai yi kamar wanda ya zo da Alqur'anin ba Annabi Muhammad. Yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce kowa, aka duk abin da ya shafi manzo Allah ya wuce kowa, annabi ya fi komai, annabi ya fi kowa. So da haka abin da kuma ya rabu manzon Allah to shi ma ya fi komai, ya fi kowa. Ko dogari ne, ba za ka haɗa dogarin hakimi da dogarin cibdo ba, ko za su haɗu? Ba za ka haɗa dogarin hakimi da dogarin dagaci ba, ko za su haɗu? Ya za ka haɗa dogarin manzon Allah da dogarin su? Wallin lawa izzul abdu izzu maliki, yadda bawa yake babba haka wanda ya zo jikinsa zai zama babba. Wala wali na Annabi Suleiman Asifu dan Barhaya ba waliyin Annabi Suleiman ba ne, amma ya kira abu kafin Annabi Suleiman ya kalli wani abu ya dawo da irin mustaqirra ginda gabansa. Ai tun farko Annabi Suleiman ya yi shela ba mu daɗe da wuce wannan karatu. Allah ya ku jama'a wa yukun ya tuni bi arshiha qabla an ta'tuni muslimin. A cikin kuwane ne zai kawo gadon Bilkisu tun daga ta bin uku ta kusa zuwa? Qala ifritu min al-jinn. Shi cikin aljannu ma akwai waliyai. Ifritu sai ya motsa ya ce ai shi ma waliyi ne, ya tuna da wata walittakarsa, kuma dole ku yarda waliyi ne.
Yace ana ci ka min qabl an taquma min maqami wa inni laqawiyyun amin. Zan zo maka da wannan gadan, duk da faɗin gadan sabi 80, tsawon shi, tsawon gadan sabi 80, faɗi sabi 30, kafafun shi kowanne sabi 25 ne ko 30 30. Gadan yana da girma, abubuwan da ke kai yana da yawa, kuma ga gwalagwalai, ga zinare, kaya mai tsada. Za ka yi fito mina jini ya ce ina da ƙarfin da zan ɗauko gadon, kuma ina da amana, ko gwal da zinare kwara ɗaya ba zai bashi. Amintacce ne ni za a zo maka da shi lafiyayye. Daga ƙarfe 6 zuwa 12 na kawo. Tafiyar mil 3000. Wannan ƙaramin wali ne, shi ma babba ne. Sai Annabi Sulaiman ya ce na gode, amma uhibbu asru min zalika, ina son wanda ya baka sauri kafin lokacin ta zo ai. Ina son sai ƙara mana ilmun min alkitab. Ana tika min qabla an yartadda ilayka mene so da ke kawai shi zaka ga nan kafin duk abin da ka zaba kalla. Kaga shi ba shi ya cewa Annabi Sulaiman ka ce Annabi Sulaiman ne duk abin da zaka kalla ka kalla, zan kawo maka gida, zaɓi duk inda kake so. Annabi Sulaiman ya ce to in yi haka ne, in yi haka ne, to in na yi haka ne haka, sai kuma na yi haka. Kai bari dai zan kalli saman dawo. Ya ce to in fa ka kalla ka tsaya, da ka kalli saman ka dawo. Yana kallon saman ya dawo, sai ga gadon a gaban shi. Wanda ya isa ya yi magana da Allah Tabaraka wa ta'ala. Annabi Sulaiman a lokacin waye annabi Allah? Shi ne. Wa Allah yake kallo a matsayin ɗan saƙon shi kuma shi shi ne. Wane ne? Annabi Sulaiman. Ai babu kowa sai shi. Ko da wuri? To shi abin da yake gudanarwa mu'ujiza ne. Mu'ujiza kuma tana da abubuwanta da yawa. Tana da itiraqal adat. Mu'ujiza ne. Yanzu lokacin da Yunus aka ce je ga mutanenka za mu kawo azaba. Yaushe ne? Ya ce ka ba su kwana 3, ranar farko za a yi kaza, ranar biyu, ranar uku azaba za ta zo. To mu'ujiza ce. Da rana ta uku ta zo sai mai kayan ya ce ki. Bai ga dama ya zo da shi a kwana uku ba, kuma ba a gaya mashi ba. Wannan bai faruwa tsakanin waliyai da Allah. Suna su sha yanzu abin da ke gudana kenan tsakanin su da Ubangiji su. So da haka sai Allah ya ƙi kawo. Yunus kuma ya ga ka san tsere mutane. Yana zaune sai a ce mai azaba, sai a zo da kai. Sai ya waigo sai abin nan ko a jefe shi sai mai azaba ƙarya. Ya za mu yana gare ku ce karama ne, karama ne. So da haka Annabi Suleiman karama ne. A karama babu wannan cikin tsari shi sai ya nemi wali. Sai wali Asifu dan Barhaya yayi magana da Allah a abin da bai kai saka ba. Magana da yawa Allah bai kai sakan ba yayi magana da Allah kuma Allah ya amsa. Waliyin wane? Ban ji ba. Waliyin zamanin wa?
Annabi Sulaiman.
To ina kuma waliyin Muhammadu Rasulullah? Kuke tsammani in waliyin zamanin manzon Allah shi kuma zai je zai ba. Waliyin zamanin manzon Allah ko kalmar shahada baya yi sai ɗaya abin mamaki. Waliyin zamanin ba kalmar shahada, ba sallah, fitsari a tsaye, fitsari matan shi ma wani kafa take ta saki fitsari. Kashi a tsaye, komai a tsaye. Ko amma albarkar Muhammadu Rasulullahi. Sai ne mai gudun masa da kusa kwan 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 ya gama kwan kwan an gama ko mutum 300 sai ga kawai sai ya tashi sama da su. Ko ba ya gaba? Waliyin zamanin waye? Musulmi ne? To ina kuma ga Shehu Tijjani? Shugaban waliyar duk duniya. In ya ce za a yi sai a fasa. Zai taɓa ce a yi ba a yi ba. Dubo mun zakulo mun almajirin Maulana Shehu Ibrahim. Jirgin musamman aka ɗora jirgin don a halaka Shehu Ibrahim. Aka yi haya, baturar aka biya kuɗi, aka yi komai. Ya je ya sallami iyalan shi ya ce zai mutu, amma ga kuɗaɗe an bashi, an sai rayuwarsa, shi yanzu zai tuka jirgi. Wani mutum in ya shiga jirgin, so da haka za a sauka Germany, so da haka so ake kawai shi kenan. Jirgin zai mutu sai aka sa kwatata na mai na koyi wanda ake neman cikin tanki tam, sai aka sa kwatata sulusi aka bar salasatu arba'a ba ma jirgin ya tashi.
Dan ka gane walittakan li awliya karamatun la tunkar summa su'idul arba'in ala inna awliya ala la khawfun alaihim wa la hum allazina amanu wa kai ma ya takun sai in ya takun yana magana in ba ma ɓangaren nazarin ya takun ba ba su iya gane ba. Ibrahim yana cikin jirgi da shi da mukarrabai shi. Pilot ya tada jirgin sai da ya yi nisa ya sama ya bar ƙasa tako 45,000. Sannan sai kawai ya fara kunna danjan yana ga wanda suke jirgi to ba a yawa yanzu duk wanda yake da shi ne shirya mutuwa sa. Da aka zo ga shi da kaji kaji ya ce mutuwa me ya faru? Baba ya ce, baba ya ce ina direba. So da shi jirgin sama ba ƙaramin mahaukaci ba ne, babba ne. In ka riga ka sake shi a sama za ka iya tashi karɓi ne ba wani to ya za ka yi shi. In ka daidaita shi ka daddana ka gaya masa za mu sauka da awa 3. To shi kenan sai ka tafi ka ci abincinka sai ya rage awa 1 sai ka dawo wajen sannan ku fara maganganu da shi. Kuna maganganu da can, kuna maganganu da da shi ya mahaukaci ne babba ba ɗan ƙarami ba. Sai haka muna abin faru sai da ta to shi Ibrahim ce me yake faruwa? Bai ya ce ba mai, ya ce ba mai, ce ko ba ka zama. Da ya je ya zauna ya ce tankin ta ina yake? Shi Ibrahim ya kalli tankin ya ce kuma je ka duba. Wallahi da ya je sai ga full tank na koyi. Full tank. Direba ya dawo ya ce ba mu mai, ya ce akwai mai. Ya duba kuma ya je ya sauka lafiya lau. Ba abin da ya faru. Turawan da kansu suka zo wajen ciwo suka ce to su sun san man su fata. Yanzu abin da ya rage na mai kuɗin kai. Ba mu san ta inda ka samu wannan mai ka zuba. Saboda haka yanzu bari ta tab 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 aka sa kwamfuta. Yanzu kuɗin ka akwai kaza. Aka gaya wa Shehu yawan kuɗin sa. Aka ce kuɗin ka ne ce a je a sa a asusun da ya so kai tafiyarsa. Wani taka idan asibu dan mara ya yi wannan waliyan da ke na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ba musulmai ba da wanda suke musulmi ga sunan iri iri ba wani taka ba. A zamanin Annabi Ibrahim akwai keke, zamanin Annabi Nuhu ba, Annabi Hudu, Annabi Salihu, annabi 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 annabi, akwai keke, akwai mashin, akwai agogo. Me yasa babu? Dan me abun bai riga ya zo ba, sai da mai abun ya zo sannan abun ya zo, ko ce sannan abubuwan Sannan haka waɗannan abubuwan duka, duk irin wannan tambayoyi da irin wannan kaza kaza da ake ana yi da wanda ba su imani.
suka zo.
Amma wallahi manzo Allah ya wuce masa abin da ke janibin hadara ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce masa. So da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa ina ne kai ku aina shirka illa bi kuntum wa za'ana min kulli ummatin bi shahid wa qulna hatu burhanakum fa'alimu anna al-haqqa lillah, Allah huwa al-haq, Muhammadu al-haq, al-Qur'ani ma al-haq. Duka ana ga musu wannan Allah ya la shirku bi ahad wa ma kanu yaftaru. Abinda suke kirkira suna cewa zai zo ya gwamu da Allah a zo a yi wani abu, wannan abu ya bace. So da aka yan uwa, duk waɗannan abubuwan an yi su, abubuwa ne kai kewaye. Kar ka damu da mutumin da zai zo ya ce maka ai ka cika ko a annabi an kai annabi, ai ba Allah kar ku kai annabi inda bai kai ba. La ilaha illallah. Wai kam ina ne iyakar darajar annabi? Shi wanda yake ce an wuce gona da iri, an faɗa wa manzon Allah abin da ya wuce matsayin shi, to zai gaya mana iyaka matsayin manzon Allah. In ya gaya mana iyaka matsayin sai mu gane mu wuce ko mu wuce. Mu dai mun san ba mu ma kai ba, ba mu ma kai ba. Wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa innaka la ala khuluqin azim. To ne ba za ka yi kai shi? To ne ba za ka yi kai shi? To haka waɗannan duk abubuwa da ke faruwa na kafirci da bijirewa da kafirai ne da munafukai da munkirai wanda suna kallon abubuwa sai su ƙi su kauce. In ka ji abubuwan da suke faɗa abu babu daɗi. Wani ɗan iska ya ja baiti, baiti ya ja na alburda, ya ja na yabon manzo Allah, sai ya ce wanda ya baitin ya yi kafirci, ya kafirci yabon manzon Allah ne.
Ya ce baitin kafirci uku. Aka tambaye mai, ya ce wai mai baitin ya fara ce baitin ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni, ya ce ya kafirci ya rinda su. Ya Muhammadu ka kula da ni a cikin masoya ka sa da ni, ni ba da ku. Amma da ya ja wannan baiti sai ya ce wai mai baiti ya kafi ya yi su. Na farko ya ce ya Muhammadu, wai ba a kira a ce ya Muhammadu. Ka kula da ni, rinda da nabi, a cikin masoya ka sa da ni shi ne. Wai in ka ce ya Muhammadu ka yi laifi, ka kula da ni ka yi laifi, a cikin masoya ka sa da ni ka yi ba ma laifi ba ka rinda. Ya Muhammadu rinda na ɗaya, a cikin ka kula da ni rinda na biyu, a cikin masoya ka sa da ni rinda na uku. Wannan akwai kafiri da ya kai wannan mutum, akwai arnan da ya kai wannan. Rerawa ya yi musamman Kabir mutum, musamman ya rera wannan abu, ya ce wai wanda ya yi wannan ya rinda su ne. Anya akwai arni a cikin mutane irin wannan? Yanzu dan Allah mu ba za mu ce ya Muhammadu ya kula da mu. Masoya ya sa da mu, in muka samu dama ya sa da mu yaya. To ni dai ya Muhammadu ka kula da mu. A cikin masoya ka sa da mu. Wallahi wallahi in ka kuwa ake tashi. Kar ku damu, duk maganar da muke suna gani. Shi ma wanda muke kira yana gani. Yana jin abin da muke. Yanzu na tashi yau na san zai kore kina. Dan an mun kashe ta akan abin tunda Sheikh Nasiru Sheikh Ado Muda Musa ta gaba da Ladi Rahmatu. Allah ya kara masa himma, ya riga ya zo da abin yayi maganganu. Abin fita duk sun yi maganganu akan abu. Amma dan ban cika shiga irin waɗannan abubuwan ba, na san shekaru fiye da 30 20 mun yi wa'azuzzuka akan wannan abubuwa. Yanzu ne da social media ake hawa waɗannan abubuwan suke zuwa. To galibin waɗansu abubuwan na zo da su sai a ce to ai kai ka daɗe da faɗa kamar wanda suke faɗa yanzu. Ni ma na daɗe kuma zan ƙara. Fa in kuntum qudna kazalika jazaa'u zalik. Allah ka kiyaye. Wai abun su a gurin su kar ka ce ya Rasulullah, sai dai ka ce ya Allah. Eh, so ni ban san Allah ba, amma na san Annabi Muhammad. Shi kuma ya san Allah. Ni ban ma san Annabi Muhammad ba, ni na san Shehu Tijjani. Ni ban ma san Shehu Tijjani ba wallahi, na dai san Maulana Shehu Ibrahim. Wallahi ban san Shehu Ibrahim ba, ni dai na san Maulana Shehu Ibrahim. Da ranar da muka sallama muka je ko kaga wanda na sani. Ya kira mu ya zo nan mu ya ba mu umarni da Abuja mun bashi. Saboda haka mu ko muna nan akan wannan umarnin. Muna tsaye akan wannan alarsa. Haka wallahi duk mutumin da ya bi ta wahabi ba wahabi halaka za ka je. Wanda suka zo suna maganganun banza suka dinga gaya wa annabi maganganun da suke so. Yanzu sun kai labari, wallahi man adali waliyan tana nan tana yi. Man adali waliyan fa kada azanta a hadisul qudusi dan banza Allah Tabaraka wa ta'ala ce ga musu ya Rasulullah, duk wanda ya gaba da waliyina ka ga mar na hau ya hau, na kawo mashi ya kawo, za mu bi. Allah ya hau ya ɗau mashi, kai ma ka hau ka ɗau mashi, ba ga wanda za a bi. Shi kan dama ai baka gine ɗan ai ba wanda zai ja da wanda ma Allah yake so balle Allah ne. Kamar dai ana gaya maka ne duk masu ja da waliyai ta saboda haka ɗan uwa mu lura mu tsaya mu kalli irin wannan. Laran ma bai kace da karu ga wani mai kuɗi na
وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تخف إن الله لا يحب الفرحين وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين.
قالوا كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة. Idan kana gadarar dukiya, to ga wani shugaban masu ƙaru. Kudin nashi ba kasabiyan ba ne, kulkiyar ne. Tarihin yadda ƙaru ya samu kuɗi za mu samu Gurin da suriya kunuzan da ma kila inda wajada kanzan min kunuz Yusuf. An ce shi Karuna, kamar yadda yanzu ma ya faɗi, ya ci karo ne da wata taska, wato wani akwatu, wani ina irin abu da ake zuwa kuɗi wanda banki ba sa ba da mudu, safe, irin safe ɗin nan na banki, wani safe ne na banki na Annabi Yusuf. Annabi Yusuf yana da safe safe na kuɗi. Ina irin ɗin motar kuɗin nan da take wuri da ɗan abin nan ko? In ka mai ta tana zuwa, bom yana lalata ta, duk baya yi. Wannan abu da kuɗi ko kai za ka iya siyo. Ko yanzu ka samu kuɗi ko da biyu za ka siyo automatic, tana nan akwai bulletproof, Mercedes akwai bulletproof, Toyota akwai su da yawa. Wannan gurin aje kuɗi. Safe ne irin na aje kuɗi. Annabi Yusuf yana da guda 990, wanda ya haƙa ramukan ƙasa ya ɓaɓɓoye kuɗi, ya ɓaɓɓoye abinci. Saboda ai dama ya gaya wa Rayyan sarkin Misira, ya ce anni azaka wa inni mene hafizu alim, ka sanya ni akan taskokin ƙasa don ni na iya mahaddaci ne wajen tattalin arziki, kuma na san yadda za a yi tanadin abu ba zai lalace ba. Ko? Saboda haka a cikin waɗannan abubuwan da ya koyi, bayan Rayyan ya rasu ya zama sarkin Misira, to hikimar da yake yi, in ya ciro sef ɗaya aka buɗe shi aka kashe ya ƙare, to sai ya koma can inda ya ɓoye wani sef ɗin sai ya tono, sai a ci Misira har yanzu suna da irin wannan sef sef ɗin da zinarai a ciki da kwantinoni na kuɗi wanda tun wanda Annabi Yusuf ya koyi suna amfani da shi. To an ce Karuna da ya samu wani addu'a cikin attaura, ko addu'a ne koyo cikin addu'a, ba irin addu'a ku ya baka baka ma ya yi ya ka ko ba irin wannan kuma da ka baka ma ya yi. Zo in kana son kuɗi, zo ka shiga ɗariƙar Tijjaniya, akwai hanyar da ake bi a samu addu'ar kuɗi kuma mai sauƙi ne. Kama istighfari 100 da safe, 100 da yamma. In kana istighfari za ka samu kuɗi. Fastaghfiru rabbakum summa tubu ilai yursilis sama alaikum midrara wa yumdidukum mene? Kaji gidan kuɗin abin da Rasulullahi. Gidan kuɗin kenan istighfari. In dai kana istighfari wallahi ba ka ba ta.
Allah saka.
In kana istighfari matarka za ta yi ta haihuwa. In kana istighfari gonarka zai auki. Ba ni na faɗa ba, fastaghfiru rabbakum summa tubu ilayhi yursilis sama alaikum midrara, ruwan ruwa ba bai. Waya muduku mene? Kuɗi kuɗi kuɗi. Waya ji Allah ku mene? Gona za ta yi kyau. Waya Allah ku mene? Qala la tarjuna lillahi wa qala. Abubuwan a tsare suke karku da Ƙaruna ya ci karo. Shi ne malam da ya ce sumiyar kunuza da an ɗauki na inna wata da kanzan min kunuz Yusuf. Ya ci karo da safe cikin safe safe ɗin da Annabi Yusuf ya ɓoye. Ya samu ɗaya. Limtina'i min ada'i zakka. Bayan ya samu ɗaya ya fito da zinarai, ya zama cikakken mai kuɗin da babu kamar shi a wannan zamanin na Annabi Musa. Zamanin Annabi Musa ba da kuɗi. Amma ya zo ya ba da zakai, to wannan taskar ne ya samu. To da wannan taskar ne ya zo ya gagari duk masu kuɗi. To shi ne za mu magana. Muna da bako zai wuce, ɗaya daga cikin masu hidima a kasuwan gidan mu na Mushe ɗaya daga cikin su da suka zo yanzu ya biyo nan zai wuce. Shi ne da shi da aka muna fatan Allah ya sa mu lafiya. Ba da cewa primary gangariya sosai kamar yadda aka sani da shi. Muna addu'ar Allah ya kai ka lafiya, fatiha salatu fatiha. Ba na tashi ba. Muna wa kowa addu'a da zai wuce. Dan sallallahu alaihi wasallam fatiha ma wa barakatuhu wa sallallahu.
Amin.
Wala ya kadari gida da su Allah ya kara mu albarka, Allah ya kara kusanci, Allah ya mu ce. Albarka fatiha fatiha wala ya kadari wa kowa ya inna Qaruna, sanan cewa Qaruna kana min qawmi Musa, yana cikin mutanen Annabi Musa, da mahaifin Qaruna da mahaifin Annabi Musa ubansu ɗaya.
Ubansu ɗaya, wasu malamai ma sun ce uwa ɗaya uba ɗaya iyayensu. Ƙaruna ɗaya ne daga cikin wanda bayan Annabi Musa alaihi salatu wassalam shine mutumin da ya haddace a Taura. A zamanin Annabi Musa, ‘yan uwa, mutum da suka haddace a Taura. Annabi Musa dai ya haddace, kaji wani yaro ya ce Annabi Musa ya haddace, Ƙaruna ya haddace, kuma yaron da bai da sai wurin mutum ɗaya cikin waliyan ƙasa shi ma ya haddace. Ba uku ba ne wa mutum wannan yaron. Kuma Allah ne kawai ce ya faɗa don bai san ma me yake cewa. So za ka su ne kawai, amma yanzu don Allah, don Allah, a zamanin Annabi Muhammad ba da ta Alƙur'ani an samu fiye da mahaddaci 100 manzo Allah na rayu. Da manzo Allah ya bar duniya, ya bar mahaddata sun kai 300. Abdullahi bin Mas'ud na jagoranci, ɗan gajere mai Alƙur'ani. Lambato ta hankali ya tashi. Eh, Abdullahi bin Mas'ud, Qur'ani a wajensa ka ce shi aka saukar mawa. Abdullahi bin Rawaha, sha'iri a kuma mahaddaci. Duk waɗannan mahaddata ne suna nan da yawa a gaban manzon Allah. Sai na Abubakar ya zo shekara 10, a yau shekara 2 da ƴan watanni, mahaddata sun doshi dubu. To lokacin da aka yi wani yaƙi aka kashe mahaddata, aka zo aka yi tsari, ba muna son mu magana ba. Da sai na Umar ya zo shekarunsa 11 da wani abu yana halifa manzon Allah, mahaddata sun doshi 100,000 da wani abu. Allah yanzu yadda muke a masallacin nan mahaddata nawa ne? Yanzu nake gaya muku wannan mai hidima ne gidan shi ma da ci da shi, wani shi ma da ci ne, babansa ma da ci ne, mahaifiyarsa ma da ci ne, wannan yaron ne. Yanzu a nan gurin kawai ma da ta nawa ne? A nan garin ma da ta nawa ne? A wannan state din ma da ta nawa ne? A Najeriya ma da ta nawa ne? Wannan shi ne ɗaya daga cikin mu'jizan Annabi Muhammad. Da kansa annabin yake talle, wala qad yassarna alqur'ana lizikr fa hal. Mun gore alqur'ani haddace, wai sannan ake ba Allah da mai neman ya haddace, inda mai neman ya haddace ga qur'ani nan cikin sauƙi. Wala mu Shehu dare yake cewa da an tambaye shi, dan jarida ya ce wai an ce ƴaƴan ka mahaddata, almajiran ka duk mahaddata, ya ce wallahi haka Allah ya yi, haka Allah ya ba mu. Ya ce to wai wanda laƙani kuke da shi na da alqur'ani? Ya ce kuma gaskiya ne, da muna da laƙani na da alqur'ani, ba ma kowa muke ba, sai mun yarda da kai sosai sai mu baka, kuma wallahi za ka haddace alqur'ani don an yi ta haddacewa. Amma tun da Maulana Shehu Ibrahim ya zo, da ya zo ya ba mu ɗariƙar Tijjaniya, ya ba mu istighfari, ya ba mu la ilaha illallah, ya ba mu salati da yawa, sai muka aje wa bare bari lakanin su, muka dawo muna ta haddacewa. Amma da bare bari ne suka ba mu lakanin da muke haddacewa. Yau sau da haka sai aka aje, yanzu kawai sai aka koma na ɗan bakula na mai albarka mu na Shehu Ibrahim. Sai ya zama kawai in kana son ka haddace alƙur'ani yanzu ka hada ya maka sauƙi ka yi istighfar. Eh, dan duk abin da ke hana mutum ya haddace alƙur'ani zunubi. Zunubai, yawan zunubi na sa mutum ya kasa samun haddar alƙur'ani. Yanzu ga ma da ga sunan da yawa albarkan manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Albarkan wannan zaman, Allah ka tattara ma da mu duk wanda muke tare da Allah ka ba su kusanci da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ya sa alƙur'ani zai amfani.
Amin.
Saboda haka Ƙaruna fa bagi alaihim, sai girman kai. Wa atina min al-kunuz. Allah ya ce mun bashi taska. Ma ina mafatiha. Kudin Ƙaruna yanzu da yawa zaka ji mutum yana da trillion kaza. Yana da trillion kaza, yana da kaza, yana da miliyon kaza, yana da biliyon kaza, yana da trillion kaza. Lissafin ya kai kaza. To Ƙaruna ya wuce lissafi. Abinda Ƙaruna yake ganewa mabuɗan da suto-suto ɗin Ƙaruna, suto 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 na Ƙaruna, mabuɗan ila za ku za ce kamar guda kaza ko wala ba ƙirga ba, an ce da tanu'u bil usba, mabuɗan ya yi kin jama'a. An ce la tanu'u bil usba mubalaga kenan, ya yi musu nauyi.
Yankin mutane masu yawa, jama'a masu yawa, jama'atin ai usbatun ai jama'atun. Ina ga za mu samu lissafin a gaba kaɗan. So da Alƙur'ani bai barin abu da yake a kulle. An ce usba mutum 40, ƙarti, ƙato ƙato 40 su ne kowanne sai an haɗu an ɗora mishi ya ɗauka. Haɗu a ɗora ma wannan ya ɗauka. Duk kowa an zuba mukullan ne a cikin abin ɗauka, amma bai ɗaukuwa wa mutanen da suke gaza 40. In ba su kai 40 ba, mukullan ba za su ɗauku. Mukullan su to ɗin ƙaru. Wannan ba ƙarami ba ne. Wuri wato kuma mutanen ma'abota ƙarfi. Kai, wani malami ya ce usba ai ba 40 ba ne. Wa inda tun ƙididdiga in an ce usba mutum 70. Mutum 70 su ne kowane ƙato ƙato a cika buhu ya ɗauka a ɗora mar da ƙyar yana tafiya. Sai mutum 70 ke iya ɗaukan kis kis kis, makullai makullai na gurin kayayyakin ƙato. Iza qala lahu qawmu, yayin da mutanen suka ce wa qaruna mu'minun min bani Isra'ila, mu'minan cikin bani Isra'ila, mutanen Annabi Musa masu imani suka ce wa qaruna la tafrah, kar ka yi farin ciki na girman kai mana, ya kake mana girman kai? Allah ya baka dukiya qaruna, inna la la yuhibbul farihin, Allah ba ya son mai kuɗi mai wa talakawa girman kai, ya riƙa nuna ai shi Allah ya zaɓe shi ne, inda ma utitu ala ilmi indi, ai mu ne muka isa, ai a garin nan in mun ga dama ka zamo, in ba mu ga dama kar ka zamo. Ƙarya kake. In dai kun ga dama ku zamo, ka ki mutuwa mana. Tunda kana da kuɗi, mutum da kuɗi yaushe zai, ai bai kamata ya mutu ba. Ba ma wannan ba, kar ka tsufa. A ba ma wannan ba, ya zani Allah kar ka yi zazzaɓi. Atishawa kar mu ji kayi. Tunda kana kai ne in kun ga dama za ku yi mutum, in ba ku ga dama ba mutum zai zauna da talauci. Allah ba ya san mai alfahari. Ƙaruna, wa take bi ma ataka Allahu daral lakirata. Ka nemi gidan lahira mana da abin da Allah ya baka, bi an tanfaqa fi da'atillah. Ka ci da dukiyar wajen bin Allah. Shawara wanda da Allah ya gore masa, ka yi ƙoƙari na farko ka ba da haƙƙin Allah, na biyu ka ciyar da dukiyar ta yadda a kiyama za ta tashi ka amfana, domin dukiya tana kashi uku. Akwai naka, akwai na magada, akwai na Allah. Ila da na farko da na ƙarshe za su iya haɗuwa, da naka da na Allah ai za su iya haɗuwa ko? Naka shine wanda ka ci a cikinka, ko kai riga, ko kai abun hawa, ko ka gina gida kai amfani da shi, shine naka. Sai na Allah wanda ka bayar don aikin Allah, kan ana wani aiki na Allah ka ɗauka ka ba da dukiyar naka, kamar yadda ake ina aka saka a masallacin nan, dan yanzu muna ta ina aka saka, ina aka saka. Mun rasa ina za mu saka, amma dai mun fara ganin inda muka aje kafin mu ga inda za mu saka. Don abubuwa sun fara kyau ƙwarai. So da haka ka nemi wani aiki na alheri. Wasu mutane suna cikin zumuntarka, ba su da yadda za su, ka taimake su. Taimakon su ba zai sa dukiyarka ta ƙare ba. Shine wabtaki fi ma ataka Allahu darul lahirah. Ka nemi abin gidan lahira shine na Allah. Saura kuma abin da ka bari na magada ne. Da abin da ka bari na magada ne. Sai ka mutu ka bari gidaje magada su samu, dukiya mai yawa magada su samu, gonaki da kai ta saya magada su samu. Na san dai kun ga gonakin da aka saya shekarun baya magada sun raba su. Kun ga dukiyar da aka tara magada sun raba. Kun ga rigunan da aka bari magada sun raba. Kun ga littattafai da wani malami ya bari magada sun raba. So da haka abubuwa da yawa kun ga an raba. So da haka idan kana da hankali to ka kalli wanda suka gabata da abin da ya faru suka yi kanka kiyamu ne. In ka ki za ka bar magada ne, yi wa zaɓu fil banina wa fil banati. A raba tsakanin maza da mata. Wannan kaga bai wuce a yi haka ba ko yan uwa, ko ya wuce a yi haka? Bai wuce ka bari ba matarka ta ɗauki kuɗin ta saya wa wani ƙato gadon bolo ya tsalla kai. Wani ma maƙiyinka ne. Fata yake kar ka cika da imani, fata yake bala'i ya same ka, kullum fata yake ga wani musiba ya same ka, Amma karke sai ga yawon mata. Dan kila ba ta son ta bar garin saboda yaya. Maƙiyinka ya samu, masoyinka ya samu, wanda duk ma dai gashi nan da banza da wofi ya zo ya samu, ‘ya'yanka mata su ma su zo su samu, mazajen su zo su ɗiba, amma haka yake ƙarewa. Amma wanda ka ci naka ne, wanda ka ba Allah shi ma naka ne. Manzon da zai kurin da karnar hasanan bai za a yi wato al'amma kasira. Shi ma naka ne. So da haka shawarar nan da ake ba ƙaruna, ana ba duk wanda Allah ya hore wa dukiya ne. Wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah. Bi an tanfaqahu fi ta'ati Allah, ka ce cikin Allah. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Kar ka bar rabanka na duniya. Ya samu biya Allah yanzu kai aiki domin lahira. Eh, Allah ya baka dama ne na rayuwa dan ka gyara lahira. Wa hasin lin-nas. Ka kyautata wa mutane, ka riƙa ba mutane sadaka. In ka ga wanda ba shi da ka taimaka ka ba shi sadaka. Da kama hasanan lahu ilayka, kamar yadda Allah ya kyautata maka ya baka. Wala tabki fasada, kada ka nemi barna fi dalil a bayan kasa ka amalin masu yake samu. Inna la la yuhibbu mufsidin. Allah ba san masu barna. Ɗan uwa, kar mu yi barna. In kana da dukiya kuma kar ka ce to shikenan tunda an ce a ciyar kuma ka ɗiba ka dinga watsarwa. Ka dinga watsarwa. Allah fa bai ce kuma kai almubazzaranci ba. In kana da dukiya dole ka kula da ita, ka riƙe ta. Rukun da baka yi rowa ba, baka watsar ba. Eh, wala tubazziru tabzira. Kar innal mubazzirina kanu ikwani shayatin kana shaytanu rabbi kafura. Kar ana wani ka ba hankali na abu kawai mu komai namu na Allah ya dinga zubarwa. In wani kana ta zubarwa, kana ba tattali, ka san wani Allah bai ba tattali ba. Ko kuli kuli zai sai yana da dubu biyar sai ya kwashe 3,000 ya sai kuli. Kuli ce zuba. Barna iri iri, wani bai iya tafi da al'amari ba. Waya Allah ya ce, a'a, Allah bai ce ka dinga ɗiba kana zubarwa. Ka bi tsakiya ne. Kar ka yi barna, kar kuma ka riƙe. Ka ƙi bayarwa, kar kuma ka zo ka yi ta barna. Allah ya hujja kana ya zo karɓa. Za ka ci ubanka gobe kai kuma za ka koma wani gidan ga ya hujja. Ya hujja ka ba hankali. Eh, ka tsaya ka kula da dukiyar ka, kai tattalinta, ka kula da ita, ka ci, kar ka ƙi ci don tsoron ƙarewa. Kai sadaka, kar ka ƙi sadaka don tsoron ƙarewa. To kar ku tsoron Allah baya san al-mubazzir, innal mubazzirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu rabbi kafura. Inna la la yuhibbul mufsidin. Allah baya san mai barna. Na'am.
قال إنما أوتيته على علم عندي ولم يعلم أن الله قد خلق من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. فخرج على قومه في زينته قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم.
Da ya ce wala tansa nasibaka min ad-dunya bi an tansa umraka fi marlata rabbika. Ka juyar da rayuwarka wajen neman yardar Ubangiji, wala ta da'a nafsuka min ghairi khair. Kar ka bar rayuwarka babu alheri. Wa tasiru yawmal qiyamati muflisa. Sai ka zama ranar alkiyama wanda aka yi wasu lima bil hadisi. Kamar yadda hadisi ya ce in kita na kamsan gaba da kamsa. Ka nema abu biyar kafin biyar ta same ka. Dan duk mutum yana da waɗansu abubuwa guda 10. To ka ɗauki biyar ka nemi biyar. Ko kai waye duk duniyar mu rayuwa akwai wannan. 10 aka baka, biyar an baka ne don ka nemi biyar. Hadisi ne ingantacce. Shababu ga kabala hadisi. Duk wanda yake da kuruciya zai tsufa ko ba zai tsufa ba? In ma ya samu sa'a. Ko? To in kana da kuruciya ka miƙe kai amfani da kuruciyar nan wajen zuwa sallah akan lokaci, wajen nemo halaliya, wajen sadar da zumunci, wajen istighfari, wajen salati, wajen la ilaha illallah, wajen karatun alqur'ani. Haka haka. In kana da kuruciya kai tai kai tai, in tsufa ya zo ba za ka iya ba. In tsufa ka zo sai dai a ce ya baba, ko lokacin ka baje ba mu ka ana ya baba ai ta ɓaci. Lokacin ba za ka iya zuwa ko ina ma yara haka suke wani wulakanci. To tun kafin tsufa ya zo kai abin da ya kamata wanda kuruciya take amfana da shi. Mun gama da biyu ko ɗaya da ɗaya ke.
Tsufa da kuciya ko wasiya ta ka kamar sakamika. Idan kana da lafiya, kai ka san ciwo zai zo. Domin ciwo yana da yana neman inda lafiya yake. Wata rana kuma za a tafi. Idan mai lafiya, kana da lafiya baka je sallah, kana da lafiya baka je kare ma lafiya ba, kana da lafiya baka yi aikin zumunci ba, kana da lafiya baka in ciwo ya zo za ka iya. To lafiyar ka kai amfani da ita kamar sakamika kamar ciwo. Mun gama da ko mu ce biyu. Wa faragi ka kamar shugulika. In kana zaune lafiya ba ka hayaniya, to kai amfani da zaman ka lafiya. Kai ta karatun Alƙur'ani, kai amfani da zaman ka lafiya, kai ta istighfari, kai ta salati, kai ta la ilaha illallah. Kai amfani da zaman ka lafiya, kai ta sadar da zumunci, kai ta zuwa wajen ƴan uwanka na zumunta kana sada. Kai amfani da zaman ka lafiya, kai ta neman halali. Lokacin da hayaniya ta zo, wallahi ba za ka iya zuwa. Mun gama da uku. Gina ka kamar bakarika. In kana da wadata, kai ta aikin alheri. Gabanin talauci ya same ka. Don wallahi ba wani mai wadata da ba zai talauci ba. Ba shi. Mafi yawan mutane suna kallon wai a rayuwar duniya ne ba ka talauci ba. To nan da ana neman sadaka baka ba da ba sai ka shiga kabari ga kuɗin a duniya za ka ba da? Kuɗin naka ne? Na magada ne. Ya koma hannun magada. Ko ba za a raba wa magada ba ne? Amma lokacin da kake da lafiya kuɗin na hannunka kana raye, ai za ka iya komai da kuɗinka. In ka mutu ba, kaga ba abin da za a yi maka. Ba abin da za a yi. Akwai yaron da an zo za a binne baban shi a wuri ya ce kai, wai me za a ka ce baban ka za a rufe ce wannan kwanan nan ba za mu yi. A kai cikin mutane wani ai shi ya ce a rufe ya ce a wallahi shi bai yadda ba. Yan uwan suka ce kai mahaukaci gida ne kai ce Allah da hankali. Mu sai an raba baban mu ya ce to a raba sai a rufe shi a wajen nan ni na sai ruwa. Ba ai gaskiya baban ba ya gama cin ina ba. Wani mutum zai mutu, bari mu koma mu ta fikin kenan. Ke in anta zahira. Man yadirsan ilmu la sunan suka ma asbata ta jalu fa awwalin ilmi ibadu kafir. Yanzu ma dabi'a na wani zan dan yi mai mutasar an zo wani mutum zai mutu sai ya sa aka narke kuɗin shi aka mayar irin zinaran nan ƙanana ga su ƙanana sai tsada sai biya har ɗiɗe sai mutu. Ya kake ta haɗa kuɗi? Ya ce wannan shegun yara dama sun masu mutu ne, to bari musu mugunta. Sai ya haɗa kuɗin ƴan zinarai ne amma miliyoyi duk sai ya haɗa sai ya mutu. Kaga za a kai shi kabari da shi kenan ko. Sai aka ina kuɗin wani aka ce ya ɗiɗe kuɗin, sai aka shiga wajen malamai fatawa. Ana zuwa wajen wani malami ya ce bukira ko kurji malamin sa a huda cikin a fito da kuɗin mutane. Ba ya gama cin na yi sai zo ya haɗe na kuɗin. Shi ne mai mutasarin kawo darasi ya ce wa bukira fi malik. In mutum ya ɗiɗiye kuɗi lokacin mutuwa don kan magana zai kafin a kai shi a fasa cikin a fito da kuɗin mutane. Ai ya riga ya gama cin nashi. Amma da Allah yanzu da ya gina wani masallaci. Zai sai me? Kaga zai tafi da abin shi. Da ya nemi matalauta ya ba su, ba ya tsira ba. Da ya sadakoki ya yi wani aiki a daidai ya gina makaranta ya yi gada ya gyara wata hanya. Duk waɗannan ba ya tsira da abin zai je lahira ya canza. Amma an ka haɗe za a kuka cikin ka fito da magada wasu. Gina ka kabar fakarka. Ka yi amfani da wadata kafin talauci ya zo. Nawa kenan? Hudu. Ka ya cika kabar bautika. Duk ba ga yi mana rayuwa. Yan uwa mai amfani da wannan rayuwa. Wallahi wanda ya mutu ba zai samu wannan zaman ba. Yanzu da lafiya nan ana raye malam Shu'aibu sai da baya wannan gurin. Ko kuna tsammanin ba zai zo nan gurin har ya bar duniya ya fara barin wannan majalisa. Yanzu da baya raye. Wannan zaman da ya shi ne yanzu yake amfana da shi kullum muke tana yanzu na masa addu'a. Kuma abubuwan da ya samu ya samu. Amma da bai lizumci irin wannan zaman ba. Ya je ya zauna ne gurin hira kawai. Kaga asara ta tabbata. To ka ribaci rayuwa kafin mutuwa ta. Waɗannan su ne guda biyar. Shababuka kamar arabika ɗaya, sai ya cika kamar sakamika biyu, faragaka kamar shugulika uku, gina ka kamar bakarika huɗu, Hayatika qabla mautik. Biyar kenan. Ambaci ka amfana da kuruciya kafin tsufa, ka amfani lafiya kafin ciwo, ka amfani zaman lafiya kafin hayaniya, ka amfani da wadata kafin talauci, ka amfani da rayuwa kafin ka mutu. Waɗannan su ne guda biyar da hadisi ya ce ka amfana su. A riƙe, musamman masu tafiya wa azuzuka, ka riƙe wannan kawai in ka gaya wa mutane ka ja hankalin su ya isa wa. Wakilar muradi bin nasibin, wato abin nufi la tansa nasibika, kar ka manta da rabanka, wa mu'min tajhiz, wato abin da yake cewa rabo a rabuwar dukiyar in mutum ya mutu, dan rabanka da yake rabo a cikin dukiyar ka shine likafanin da za a so. Likafanin da za a so shi ne dan rabo. Sai kuma kila gurin da kake inda za a birne ka ana biyan kuɗin naki, ana biyan kuɗin wanka, ana biyan kuɗin kaza, kuɗin kaza, kaga za a cire a cikin kuɗin ka, shine mu'unin dafa. Dan ba laifi mai yaƙin kabari ya ce a biya shi, ba laifi ku biya shi kayan shi, ba laifi idan yi dan Allah ya wuce. Na kala shahid, wani shahid ya ce nasibika min mata jama'ud dar kullahu da ali tandarshi biya wa hannu. Rabanka cikin abin da kai ta baka baka ka tara gaba ɗaya, gaba ɗaya rabanka a cikin dukiyar da zarar ranka ya fito, da ali ɗan mayafi guda biyu can da rashi biya wanda za a nan da ka a ciki wa da sai ɗan turaren da za a in ka zo ka kalli alhajin Allah a naɗe, oh, alhajin Allah ne na shi ne abin da ya mallaka, shi ne uban talauci ya mallaka. Da za a jera wanda ya fi talauci a gari ya mutu, da wanda ya fi kuɗi a gari ya mutu, duk an nan naɗe su, me zai bambanta su? Ba abin da zai bambanta su. Abin da zai bambanta su kawai sai an sa a kabarin kuma za a gane waye. Alhaji ya yi aiki alheri, kabarin shi sai ya fito. Matalaucin nan ya kame baki shi, kasa shi ma matalauci. Da ƴan aladai sun wuce, wannan alhajin ɗan iska ke. Kai ɗan iska matalauci. Eh, sai ya wuce ce Shehu ɗan iska, kuɗin mu ne, kuɗin ku ne na. Malam, lisanuka asluka in adalaqatu ya kuluka. Idan kana da talauci, wallahi kai haƙuri ka riƙe talauci, ba ruwanka da zagin wasu. In ka ki za ka yi ta tsine musu a kwashe aikinka a wasu su shiga aljanna, kai kuma ga talauci ga wutar jahannama. Dan kuke wuta na wuta sama wuta ƙasa, talaka a wutar jahannama, Allah ya kiyaye. Wallahi talaka kar ka yadda, kar ka yadda ka yin aikin alheri bakin ka ya jawo maka bala'i. Kai ta zagin mutane, kai ta zagin mutane, kai ta gulma, kai ta annamimanci, ka kasa yin aiki na ƙwarai, a zo ga talauci ga wutar jahannama, ka ga abu ya bace. Eh, Allah ya kiyaye. Na da yara wala kala Karuna ya ce na ma utitu, an bani shi wannan dukiyar ala ilmin min indi, ilimi na ne ba. Kafin to kana alam banu Isra'il, a lokacin an ce ba mai ilimin shi cikin banu Isra'il bai Taurat ba da Musa ba, Annabi Musa da Haruna. Annabi Musa, Annabi Haruna, sai Karuna, su uku nan da yana ne ba su ne kawai masu ilimi. Uku. Wanda ya gaya muku?
Allah ya saka.
Oh Allah. Inna ma utitu ala ilmin min indi. Awala ya'lam anna Allah qad halaka min qablihi. Wai Karuna bai san wanda ke gabani sun fi shi kuɗi ba kuma sun mutu. Min al-qurun da kanuni hum ashaddu minhu quwwatan. Sun fi su ƙarfin jiki wa a ƙasar jama'a, sun fi yawan tara dukiya nan. Allah ya sa da bai ce shi da Allah ya gabata mana. Allah ya zama an yan tambayoyi ko shi da saura.
Saka da alkhairi malam.
Akwai tambayoyi?
Ƙara lafiya malam.
Amin da Rasulullahi. Malam, kayi tambayar annabawa ina yake ne? A to amma da wata kana na ɗauko su duka ko kuma ka da ce wata amma ko suka ga. Eh? Alhamdulillah, barakallahu fi. Na'am. Allah ya sa gama lafiya. Allah Ubangiji, ga mun taru a wannan ɗaki a daidai wannan rana tare da bayan ka masu zaman itikafi, Allah ka karɓi ibadar su, Allah ka karɓi ibadar su. Allah ya da muka taru a masallacin nan muna ɗamfara da Maulana Rasulullahi. Mun roƙo manzon Allah, mun roƙo manzon Allah, duk wanda ke gurin nan, duk wanda ke sauraron karatun nan a ko ina, Allah ka haɗa muka yi mana gaba.
Amin.
Akwai ɗan Mala Adamu Kammala zaki, Allah ya ƙara masa lafiya. Amin. Muka faɗa ma wani zai ce a yi ranar yana nan. Allah ya ƙara Mala Adamu lafiya. Allah sa lafiya mu, Allah ya ƙara lafiya. Mai girma sarki mu, Allah ya ƙara masa lafiya. Akwai wani Adamu da Fulani har yanzu ana tuka dai. Allah ya karɓo masa shanunsa albarkar Muhammadu Rasulullah. Me tambayar ma?
Allah ya saka alkhairi. Karanta tambayoyi abin da aka samu na ba su da na mai. Ranar farko an samu 11,000